Saboda in mun ka ja baya, wayanda kurayen da a cikin gwamnatin mu wallahi za su canye mu. Mu mun yi siyasa ne saboda 'yancin kanmu, ba da 'yancin wani ba. Ku sani wa mu a gwamnatin Dauda, wallahi ba abun da alƙawalin da ba a muna ba. Muna son kuɗi, muna son motoci, muna son riguna, an ka bawa mun ka ƙi ansa. To bai yiwuwa wani ya rena muna da wayo wallahi.
Muka hito jam'iyyar PDP, mun hito ne don tana da adalci. To sai muka samu saɓanin haka. Domin menene saɓanin haka? Ko da aka umurce mu da mu hito, an ce mu hito mu sai form, za a yi primary election. Abinda aka ce mana kenan. Muka je muka siya form domin mu wa 'yan ƙarƙashin mazaɓinmu adalci, mu yi masu wakilci na ƙwarai. To sai aka samu akasin haka. Muka zo aka ce za a yi consensus. Aka tara mu local government by local government, aka ce za a yi consensus, don Allah kowa ya yi haƙuri, dukkan wanda ya ga bai ga sunan shi ba, to ba shi Allah ya ba ba, za ya yi haƙuri ya goya ma wanda ya samu baya. Aka ce ga account ɗinmu an ansa, ga sunayenmu an ansa. Aka ce dukkan wanda ya ga kuɗin shi, to ba shi ba ne ɗan takara, ya yi haƙuri ya goya ma wanda ya samu baya domin a ci gaba. Muka aminta da haka nan. Aka ɗauki wata ɗaya, sati ɗaya, sati 2, sati 3, ba a ga saƙon komai ba. Kuma aka zo ana ta yawo da haka ga gwamna. Alƙawalin da aka yi muna a midiya mun gani, an ce dukkan wanda bai samu ba za a mai supervisory councillor. Mun kalli Mustapha Jafaru, midiya nashi ya yi wannan bayani. Don haka muna jiran wannan alkawali da aka yi a cika muna, domin mu ma mu je mu tunkari al'ummarmu, mu samu ya za a yi mu taimake su.
Amma yau an waye gari ba a bamu ba, amma mun san wannan hukunci na Ubangiji, ba mu damu ba. Amma kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi umarni, ya ce za a mai da mutane kuɗaɗensu, yau gashi an waye gari waɗansu jagorori suna son su canye haƙƙinmu. To jama'a, muna kira da babban murya da su kalli halin da al'umma suke ciki, mutanenmu suke ciki, don Allah su mai da mutane kuɗaɗensu, su taimaka mana.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Yahaya Usman Mayana, dan takarar kansila a mazaɓar Maya North, wanda aka dan daidaita, aka ce a yi sulhu, ya janye, za a ta a yadda 'yan takarkaru. Idan Allah ya ciyar da ni, to ni ne. In na ga kuɗi na, to ba ni ba ne. Ni na aminta ne mu baya a ranar Juma'a an kai wannan zaman da ni, har an kamar rantsuwa na billahi lazi ba a hidda ɗan takara ba, alhali sun riga sun yi selecting ɗin ɗan takara. Don ni an cutatar da ni, da za a bari in yi a yi firamare da ni, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba inda wallahi abu mai magani zai kaiwa. Wallahi tallahi ni ko ciyamoma, wasu ciyamoma na Gusau Local Government, ni na san da wallahi cewa ba su hini cancanta ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da abokaina da shugabanninmu na wannan forums, ina muku salama irin ta addinin Musulunci. Sunana Lawali Wadato Wanke, tsohon ɗan takarar kamsila, Wanke Ward. Abinda jama'a na farko, alhamdulillahi, alhamdulillahi da mun ka tsinci kawunan mu a haka. Sannan ina kira gare mu 'yan takara, Don Allah, akan wannan forums da an ka haɗa, to mu zama maza, mu jajirce akan wannan tafiya, saboda ba wai mu kaɗai nan ba, akwai waɗanda an biya su. Amma wallahi na san nan yanzu idan an ka ce wani ya ji alert ɗin kuɗi ne, ana iya kiran wani taron ya ce ba zai zo ba. To kira nake gare ku don girman Allah, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, to ina kira gare ku don Allah mu jajirce, mu ci gaba da bada haɗin kai 100% akan wannan tafiya. Dukan muna mun hito domin mi? Dan wanda ka ga ya fito nan yana da al'umma bayan shi sama ga fiye da ɗaruruwan mutane. To don Allah akan wannan tafiyar, to ta wannan hanyar za mu bi mu ƙwato mu al'umman mu haƙoƙansu, mu ƙwato mu kawunan mu haƙoƙanmu, ko ba gaskiya ba? To don haka, don Allah, wanda ya zo da wanda bai zo ba, da wanda ya ji an faɗakarwa akan haka, don Allah in an kira meeting, jama'a mu ba da haɗin kai mu ci gaba da tahowa. Wallahi akan fuskokinmu duniya duk wanda za mu mu fuskanta haka, wallahi sai ya tsaya saurare mu, wallahi sai ya tsaya saurare mu, ko ba gaskiya ba? Kowaye. To don haka kowa ya san daga inda ya fito. Mun fito daga wurare daban-daban, ba local government guda ba ce, ba biyu ba, gaba ɗaya Zamfara State ce nan wurin. To don haka, don Allah ku sani mu ne matasa, mu za mu tafiyar da abubuwan nan. Wallahi duk inda ba ku tunani sai mun kai da izinin Allah. Don haka mu cire zargi ga sauran shugabanninmu. Idan an ka cire zargi, to shi ka ba ƙungiya damat kaga an samu ci gaban kawuna, ko ba gaskiya ba? To don haka, don Allah, waɗanda Allah ya ba jagorancin tahiyar ga, mu ci gaba da taya su addu'a, Allah shi ƙara ba su ikon jagorancin wannan tafiya, ko ba gaskiya ba? To don haka, don Allah ina kira gare mu, mu 'yan takara akan wannan tahiya, to don Allah mu zare damtse, ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Mutumin duk da zai zo ya kalubalance mu, wallahi muna ya kalubalanta te, kowaye shi, kowaye shi za mu ya kalubalanta te, kuma kowa muna iya tunkara. Matasa muke bakin gwargwado, in mutum ya ce ya yi karatu ma muna da namu bakin gwargwadon hali, ko ba gaskiya ba? To don haka damar da mutum ke hangen Allah ya bashi, to mu ma Allah ya san da mu, kuma akwai lokacin da za mu kai wanda wallahi sai mun kai wannan, mun samu wannan damar. To don haka, don Allah, don Allah sai mun ba da haɗin kai, sai mun ba da haɗin kai. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Shehu Ibrahim Umar, dan takarar Galadima, dan Galadima Ward Councilor. Yan uwana honorables, shugabanni na wannan EXCO da sauran masu kallonmu ta wannan media, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ko da muka hito jam'iyyar PDP, mun hito ne don tana da adalci. To sai muka samu saɓanin haka. Domin menene saɓanin haka? Ko da aka umurce mu da mu hito, an ce mu hito mu sai form, za a yi primary election. Abinda aka ce mana kenan. Muka je muka siya form domin mu wa 'yan ƙarƙashin mazaɓinmu adalci, mu yi masu wakilci na ƙwarai. To sai aka samu akasin haka. Muka zo aka ce za a yi consensus. Aka tara mu local government by local government, aka ce za a yi consensus, don Allah kowa ya yi haƙuri, dukkan wanda ya ga bai ga sunan shi ba, to ba shi Allah ya ba ba, za ya yi haƙuri ya goya ma wanda ya samu baya. Aka ce ga account ɗinmu an ansa, ga sunayenmu an ansa. Aka ce dukkan wanda ya ga kuɗin shi, to ba shi ba ne ɗan takara, ya yi haƙuri ya goya ma wanda ya samu baya domin a ci gaba. Muka aminta da haka nan. Aka ɗauki wata ɗaya, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ba a ga saƙon komai ba. Kuma aka zo ana ta yawo da hankali. To daga wannan ne nake kira ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya dibi irin wahalhalun da waɗannan 'yan takarkari suka yi, ya dibi halin da muka shiga muka hita a kan mu ga mun kawo ma al'ummar mu ci gaba ta wannan takara da muka yi. Sannan muna kira ga gwamna, alƙawalin da aka yi muna a midiya mun gani, An ce dukkan wanda bai samu ba za a mai supervisory kansila. Mun kalli Mustapha Jafaru media nashi ya yi wannan bayani. Don haka muna jiran wannan alkawali da aka yi a cika muna, domin mu ma mu je mu tunkari al'ummarmu, mu samu ya za a yi mu taimake su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sunana Honorable Naziru Abdullahi, tsohon ɗan takarar kansila mazaɓar Sarkin Mahora, Sarkin Bawara, Kaura Namoda Local Government. Na tashi ne domin in yi kira, kuma in ba da shawara, kuma in ba da goyon baya. Goyon baya na, alhamdulillah, ban taɓa tunanin ƙungiyar ga ta darajar da take ba a kai yanzu, saboda na yi tunanin kawai wai an buɗe group ne, kowa ya zo ya faɗi abin da ya ga dama ya kauce. To ashe ko da mun ka zo Gusau nan babban ofishin jam'iyyar PDP na jiha, sai mun ka isko abun ba haka yake ba. Ashe akwai gogaggun 'yan takara masu kishi, wayanda adda zimma, wayanda ina da yaƙini na ko'ina, ko da wurin shugaban ƙasar Amerika za a suna iya zuwa su kare kansu. Kuma mu muna tabbatar muku, ina tabbatar mu al'umma 'yan uwana 'yan takarkaru cewa duk wanda bai zo wurin wanga meeting ɗin ba, to ya kulla kaya ya dawo Gusau zama in za a wani zama. Dan harkar ga wallahi in ba kai ba ni wuri ce, forward ever ne wallahi, backward never. Saboda in mun ka ja baya, wayanda kurayen da a cikin gwamnatin mu wallahi za su cinye mu. Mu mun yi siyasa ne saboda 'yancin kanmu, ba da 'yancin wani ba. Ku sani wa mu a gwamnatin Dauda wallahi ba abun da alƙawalin da ba a muna ba. Muna son kuɗi, muna son motoci, muna son riguna, an ka bawa mun ka ƙi ansa. To bai yiwuwa wani ya rena mana da wayo, wallahi bai yiwuwa wallahi. Mun san 'yancin kanmu, muna da karatu, muna da kuɗin ma, muna da kuɗi wanda za mu iya kashewa mu sai ma kanmu 'yanci. Don haka ba wani ya suro mu ga harka ba, demokuraɗiyya ce. Dan wanda ba kowa ba ya zan kowa, dan kowa kuma ya zan ba kowa ba. Don haka mu mun shirya, mun shirya wallahi bukatun wa 'yan uwanmu talakawa, haƙoƙansu ga mutane. Don haka ina kira gare mu 'yan uwana 'yan takarkarun kansila na jihar Zamfara baki ɗai da mu haɗa kai, mu zama sandan lema, mu shige cikin umbrella guda don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummar jihar Zamfara, don saboda don su mun kai wanga takarar, ba don kawo nan mu ba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Honorable Ibrahim Sa'idu Birnin Tsaba, tsohon ɗan takarar kansila na mazaɓar Dauran Birnin Tsaba Ward, Zurmi Local Government. Na fito ne nan don neman 'yancinmu. Ina ɗaya daga cikin kansilolan da ba a biya ba kamar yadda mai girma gwamna ya umarta. Mun fito ne ba don mu ci ma kowa mutunci ba. Mun zo ne ba don mu yi maula ba. Neman 'yanci ne ya kawo mu nan saboda haƙƙinmu ne muka zuba, ganin cewa mun kawo ci gaba a cikin jam'iyyar mu ta PDP. Kishi da kuma son ci gaba al'ummar mu ne ya sa muka jajirce har ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa za mu iya sayan fam da kuɗin mu. Duk mahiyancin nan da muke gani, wanda ya zo na wannan wuri ya sai fam ne da kuɗin shi, ba wani ne ya bashi su ba, kuma ya yi ne domin al'umma ta. Da wanda muke kira ga shugabannin jam'iyya ta ruwan sanyi da su yi ƙoƙari kamar yadda mai girma gwamna ya umarta, su biya mu haƙƙin mu kamar yadda mai girma gwamna ya umarta. Ba mu da niyyar cin mutunci, amma insha Allahu kamar yadda mai girma gwamna ya umarta, idan har aka bi, to mu za mu ci gaba da biya kamar yadda muka yi ta har aka kawo wannan lokaci. Su wassalam.
PDP! PDP! Power! Power!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Surajo Salisu Kwangwami, tsohon ɗan takarar kansilo, ƙaramar hukumar Zurmi Local Government. A Zurmi, mazaɓar Galadima 'Yan Ruwa Ward, Zurmi Local Government. A jama'a, alhamdulillahi, kasancewar mu yau mun kafa wannan ƙungiya, abun alfaharinmu ne, abun jin daɗinmu ne. Kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara, yau a matsayinmu na kansiloli mun jajirce, mun nemi kuɗaɗenmu, musamman waɗansu gonar gado suka saida, waɗansu A rance suka yi, wasu bashi suka ci, wasu kudadensu ne. Mun tashi domin mu kare haƙƙin al'ummarmu da yankinmu, jagoranci, amma yau an waye gari ba a bamu ba. Amma mun san wannan hukunci na Ubangiji, ba mu damu ba. Amma kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi umarni, ya ce za a mai da mutane kudadensu, yau gashi an waye gari waɗansu jagorori suna son su canye haƙƙinmu. To jama'a, muna kira da babban murya da su kalli halin da al'umma suke ciki, mutanenmu suka ciki, don Allah su mai da mutane kudadensu, su taimaka mana, domin mun biyo ta jam'iyyar PDP ne domin mu taimaka ma wannan jam'iyya, domin mun san gwamnan mu mutum ne mai son ci gaba da jihar Zamfara, mutum ne jajirtacce, mutum ne mai gaya ya kawo zaman lafiya ga jihar Zamfara, ba mayaudari ba ne, ba maci amma da mari. To ba ma son waɗansu ɗaiɗaiku su ɓata masa rawar gani. Don haka muna kira da mai girma gwamna da ya duba wannan lamari, ya jawo shugabannin nan domin a biya jama'a haƙƙin kuɗaɗensu. Haka ne ke son yin amfani da wannan dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. PDP, PDP.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Yahya Usman Mayana, ɗan takarar kansila a mazaɓar Maya North, wanda aka ɗan daidaita, aka ce a yi sulhu, ya janye, za a ta a yadda 'yan takarkaru. Idan Allah ya ciyar da ni, to ni ne. In na ga kuɗi na, to ba ni ba ne. Ni na aminta ne mu baya a ranar Juma'a an kai wannan zaman da ni, har an kamar rantsuwa na billahi lazi ba a hidda ɗan takara ba, alhali sun riga sun yi selecting ɗin ɗan takara. Don ni an cutatar da ni, da za a bari in yi a yi firamare da ni, billahi lazi la ilaha illahu, ba inda wallahi abu mai magani zai kaiwa. Wallahi tallahi, ni ko ciyamoma, wasu ciyamoma na Gusau Local Government, ni na san da wallahi cewa ba su hini cancanta ba, ba su hini da zaɓin ba. Don ni talaka na hikkai da ni al'umma na sayan fom, mutanen ya kusa kasharuwa, ƙoramar gora, ni su annawa talaka na sayan fom. Shi yasa ko da yaushe aka cewa mai guda mai Allah. Ba ni da wani uban gida, ni yara na haɗa kuɗi na sayan fom, kuma an mayan da kuɗi na, kuma ina nan tsaye tsayen daka na da duk mai tahiya PDP ya batta, ni ina nan cikin ta daren dam. Kuma 27 da yadda Allah zan yi hito na hito ga duk kujerar da al'umma na ce in ta in jagorance su, zan jagorance su, ba gudu ba ja da baya, muna nan.